Dan Allah ki tsaya mana, tun ɗazu nake bibiyar ki, dan Allah ki haƙuri mana. Ba ki ga tun a can nake bin ki ba? Ki haƙuri dan Allah. Ni baƙo ne daga birni.
An gaya ma ni irin shashashan matan nan ne? Ni jije ni na fi ƙarfin ka.
Ya aka haka ka bari tana marin ka ya kauye ta mare ka? Bari in gaya ma, inda ni ta mara wannan yarinyan da tuntuna na yi maganin ta.
Amma ka bari ta wuce. Dan tsaya dai miji me zai ce shi kuma na.
Amma ka san me? Wallahi ni hakan ma da ta yi ta burge ni. Saboda ta tabbatar min da cewa 'yar gidan mutunci ce.
Da ni ne wannan yarinyan ta mara ba, da sai na yi sanadiyan barin ta duniya.
Wallahi ko, amma wai kuma ka bari wai ta wuce.
Ba za ku gane ba ne. Amma dai ni koma me za ku faɗa ku faɗa, ni dai abin da na sani kawai yarinyan ta burge ni. Da Allah ku zo mu tafi.
Tamare ka kuma.
Mu je, mu je da Allah.
Ni ko wallahi samarin birnin nan suna burge ni. Sun samu ne ni ɗaya aure ni ba daga ciki sai mu tafi can birnin, kin gani ko?
Tab, ƙawata, ya zaki da soyayyan Salis?
Ke ni fa daman can maneji nike yi da shi. Ke yanzu nan ko wani ya ce yana son ki a ciki, ba za ki amince ba? Ba za ki yadda ba?
Ƙawata kenan. Ai da gudu ma kuwa.
To kin gani ko ke fa? Kin ga sai mu tafi birni can mu ci gaba da ƙawance mu, ko ya kika ce? Ke. Ai kuwa ban ce komai ba. Ai wallahi dan birnin nan tunda na gan shi na je ina son shi wallahi tallahi.
To an banda ki aike kin riga ni a baki ne, amma ni na riga ki a zuci.
Ni dai na riga na gaya miki ko ta yaya ko ta halin kaka ni ke sai na he ya so ni.
Wallahi abin da ya faru kenan.
To ka gani?
Wallahi fa.
Assalamu alaikum.
Akwai ƙarya.
Allah baka yawan rai. Kuma Allah ya kiyaye mana. Allah ya kiyaye mana kuli mun.
Amma mu ka Allah ya kiyaye mu tunda ba ka iya gaishe mu.
To tunda ba abin kirki kuke aikata a cikin garin ba, ai Allah ya baka yawan rai. Da ka ganna a hargitse cikin tashin hankali a gurguje a gaggauce, labari gare ne da dumi sa da zai taimaki wannan gari.
To har sa mai daɗi ne.
Wato malam liman, Allah baka yawan rai. Wasu baƙi aka yi suka shigo cikin garin nan daga birni. Idan ka gansu kowanne da gashi kamar an ɗauko shekarun kuciya an ɗora a kan. Sannan sun bi 'yan matan garin nan suna tafin su ɗaya bayan ɗaya.
To su tare su ce musu me?
Tun da ni ga taho da gudu wallahi ni san ba abin alheri zai haɗi ba.
To wannan abin tsiyana.
Baƙin ganin taho su yesterday. Baƙin kirki har sun koya min turanci. Wai kaka towa kai mu mutane wa gabakin.
Allah baka yawan rai. Duk wata hanya da ka sani tana garin nan babu wanda ba su je garin. Daga gansa a jikin wancan katangan wancan ƙofar gida, daga gansa a can za a ci mana sun zo jiya jiya.
A gari na a samu wasu baƙi su zo ba da sani na ba.
Allah shi baka yawan rai. Lallai ya kamata a gaggauta ɗaukan mataki akan wannan al'amari.
Ina suka sauka?
To baga wanda ya ba su masaukin nan ba?
Wane?
Eh? Gashi nan.
An Sokoto? Kai ka soke su.
Saboda Allah, Wajuju da Majuju ka ba wa masauki a garin nan, ka ji an ce wani abu ne akan sa aka.
Amma dai lalle kai kam da ya dan matun birin mahaukaci haki. Munafikin Allah, Allah shi isa min gare ka.
Ni ai munafiki ko kai?
Kai.
Wani a ci gaba saka
Allah shi min baka isa gare ka wallahi. Ni ka kai mashari. Kai da nace ma bakin ga yesterday sun ka taho. Kuma ko da sun ka taho wallahi abin arziki sun ka taho.
Abin Abin arziki kai munafiki na.
Da kuɗin su. Kai da katon munafiki.
Kai munafiki na.
Kai da wallahi anya.
Allah ba kai wa rai. Idan da sun zo da abin arziki sai sun zo fada ka ba su masauki.
Ina je zan mun da su.
An gama Allah ba kai wa rai. An gama Allah ba kai wa rai. Ranka daɗe ya zauna in je in taho da su. In ba haka ba zai je Allah ba
Shi sa Allah ya yi ka baki dan wallahi wuta za ka tabbata kai ka.
Kai kuma ya ka tsaya a bayan tukunya.
Wallahi tallahi.
Idan muna wutan kai ka tsaya a bayan tukunya.
Shege mai kama da yan maro.
Yana hanya.
Me gani?
Fada.
Mina aiki na wallahi wannan haka ni.
Wallahi wannan ba Allah zai iya kawo mana.
Kai yanzu saboda rashin natsuwa da tunani. Ai kaka. Yau kwana nawa, kwana 2 da tura ka ga kira mutane sai yanzu in kake dawowa.
Shi zai tabbatar ma da cewa munafiki na.
Har gullalla kenan da aka yi.
Allah ya baka yawan rai. Wannan ai ba munafunci ba ne.
Munafunci ne.
Allah ya baka yawan rai. Na zagaya lungu lungu, sako sako dan in nemo innan bayan Allah ban gansu ba. Sai wayewan garin nan yau. Sai na gansu a gefen gidan liman. Allah ya baka yawan rai. Shine hina Tarkato su na ce mu taho zuwa gare ka, kana neman su, kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka fi wani zuwa gare ka. Ga su nan, Allah baka yawan rai.
Suna da tarbiyya ma ashe.
Bayan Allah, daga ina?
Allah baka yawan rai, mu baki ne, amma dai ga jagoran tafiyar nan.
Daga ina?
Daga birni.
Daga birni? Bai da suna?
Daga birni dai kawai.
Allah baka yawan rai. Kana ganin su wasu jajaye da su da disheka a kai. Wai daga birni.
Allah shi baka yawan rai. Ka ji sun ce daga birni suke. Daga ganin wa'annan ba sa jin ba masu jin magana ba, ba sa jin magana.
To haka dai da dai taho mutum da binni, haka dai shi zama ɗan iska.
To kai a garin nan ka taba gani mutumin kirki da gashi irin wannan?
To cikin garin gani ko haɗi min mutum 10 masu kirki.
Gaskiya 'yan garin nan kuna da sa idanu sosai. Duka ma to yaushe muka zo garin jiya ne ko kuma sannan matan da muka taya a garin ba su wuce kwara 30 ba.
Musamman 30 ba su ma da yawa.
Kace 30 ne babu yawa.
30 ya ce ai na zai ce 50.
Ai kwara 30 ne.
Wanda ya take nan a ciki. Nurin waƙa. Nurin waƙa. Na fi ka iskanci. Na rantse da Allah na fi ka iskanci. Na zauna a Lagos don uwarka. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko ba haka ba ne ba liman? Da mu fahimci iskancin na ba? Za ka nuna min kai dan maliki ne? To na rantse da Allah sai sa daga kan yanke ma holaye. Na dan nake su.
Eh mana.
Eh mana. Aure kake takama.
Aure muka zo nema.
Kai, to ne wa fetur a kona gidan shi. Ya kawo annoba.
Gaskiya ne.
A je nemo mana. A je nemo fetur a kona gidan shi.
A'a ba za a yi haka ba. Ba za a yi haka ba.
Na me?
Hankuri dai za kai.
To an lissafa hadda yata a ciki? Ni yata?
Allah ba kai wa rai, ai aikin gama ya riga ya gama.
To, mai gari, 'yan matan da suke garin nan gaba ɗaya idan aka tattara sai ba su wuce 50 ba.
Mai gari?
Sun kwashi 30 ina abin nan.
Ka sha shayi.
Allah dan haɗa kayan shayi. Ai haƙuri da shi, akwai babban sako yana nan biyo a bayan gari.
Malima.
Ai haka.
Ka ga zargi babu kyau ko? Me hukuncin mai zargi? Ka ji tsoron Allah ka kawo aya.
Allah shi baka yawan rai. Wannan al'amari ba zargi a ciki.
Wannan tambaye ka.
Abin da aka tabbatar ne, amma da sannu za ka fahimci abin da ake faɗa.
To malam liman munafiki ake kai ma. Ta za a yi ka sani ka take sani ba ka waɗan gaskiya an tambaye ka hukuncin wanda an ya yi zargi.
Yanzu ku to. Wani da shi.
To na baka da shi.
Ashe ba ka tsoron Allah a ce maka ka faɗi hukuncin mai zargi in ka ki faɗi.
Ka sani ka take sani.
Ka bar ka shiga wuta. Ba wanda laifi. Ko kuwa ka shiga wuta.
Haka nan
Allah ya baka yawan rai.
Mu me muka yi?
Idan da zargi ne ba za a zo a ce an gansu ba, amma ni da idanuna na gansu tare da 'yan matan.
Ka gan mu a ina?
To kai da an munafiki.
Ka zo munafiki da zargi. Wannan. Ko da zina ce. Sai ka ga mace akan mace.
Turmi da taɓarya.
Sai ka kashi hauta.
So mun hauka dariya.
Neman aure muka zo yi kuma gari in baki ba sa zuwa ai gari ba zai ba
Ba ci gaba.
Na da kuna ba ku yadda.
Kullum muna masallaci ma.
Aure muka zo yi garin nan fa.
Sai ga mutum da katuwar riga. Sai ga shiga wuta. Ashe yana aka ta mugun aiki. Irin su zina, fyaɗe, shan giya. Sai ga mutum da ƙananan kaya ya shiga aljanna.
Wallahi haka nan na Haka fa take.
Ko ba haka ba ne? To Allah ya kyauta.
Mai gari.
Kai.
'Yan mata 30 maza 3. Dukansu ne za su aura. Goma goma za su aura?
To ko da fagen iskanci ne.
A ciki ne fa za
Ko da fagen iskanci ne su.
Kai baka ji an ce ilimi zurhi gare ba. Kai kila kai inda ka tsaya ilimin naka bai kai can ana iya yin haka nan ba.
Ka gani?
Ilimin yan birni.
Kwana nawa za ku yi?
Muna nan tukunna dai.
Kuna nan tukuna? Iyayen ku za su amince ku zauna nan iya dindindin.
Insha Allah.
A insha Allah. Ai mu za mu jima a nan saboda a nan za mu yi aure su, a nan za mu zauna.
Ayin Allah da za mu dan takaita wani
Na ba ku dama. To Allah shi albarka. Ni Allah shi albarka.
Mai gari.
So mun hauka fa dariya.
Akwai wani saƙon ma zai biyo baya.
Babu damuwa.
Wannan dan
Dan yi manage.
No, ni za a ba ni zan kawo ma. Ranka daɗe. Sai wutar da muka so mu jawo da gidanka zuwa gidana saboda su ka san mutanen birni.
To dan Sokoto kana da iko da komai nawa. Na jawo.
An gama. To yanzu za mu je.
To shikenan.
Za mu je.
Shikenan.
Yawa.
Yawa.
Mai gari yana da magana.
Eh.
Amma saboda Allah mai gari kana ganin waɗannan mutanen. Ba fa mutane ba ne waɗannan ba su ne wajuju da majujin da aka ci za su zo daga mangon duniya su biyu. Zo su addabi kowa da kowa ba.
Ko su ne katangan bangon duniya wanda ya zuzu suka kasa rusawa. Su shigo na karɓe su.
Allah ya baka yawan rai. Kamar yadda ka saba bayani, kake cewa zaka ga mutum da manyan kaya ya shiga wuta, mutane da ƙananan kaya sun shiga aljanna.
Kwarai.
Allah ya baka yawan rai. A cikin wannan jagorancin naka muna maka fatan alkhairi ne.
A matsayinka na sarki a wannan gari, kar ka je ka faɗa ga halaka.
Ni ka san iskancin da na yi.
Na'ibi. To, lokaci yayi.
Ni baran je kira sallah ko?
Yawwa.
Sai an taso.
Yawwa. Ni na yi kasaru. Na yi kasaru.
Abin da ke ta ban mamaki, wai garin nan an je ana taya maɗiɗi saboda ɗan ƙaramin gari ne na ana cewa wasu baƙi sun zo daga birni suna tattara 'yan mata sai yaɗa ma ake.
Allah ya ma ya taimaki mutum da mai garin mayan kuɗi ne. Kaga
Mushar sai yanda muke so za mu yi a garin nan.
A sosai sosai sosai.
Amma muna ta magana na ga Sadiq sai wani tunani ke me ke damun ka ne Sadiq, ba lafiya ne?
Lafiya?
Wallahi na kasa manta tunanin yarinyar nan da na haɗe ta a bakin hanya.
Wai yarinya ta zabga mamari ɗin ita ne kake tunani?
Wallahi ita nake ma wannan magana akai.
Chief, kana da matsala saboda wannan yarinyan kaga dai abin da ta ma. Yanzu zuwa gaba baka san me za ta je ta ma ba fa. Ta kalli tsaban idonka a cikin mutane ta mare ka, yanzu gobe kuma me za ta ma kenan?
Najib, ba za ka gane ba ne. A matsayin ku na maza yan uwana ya kamata a ce za ku iya fahimtar abin da nake ji. Baran ɓoye muku ba, ni yanzu ma shawarar da nake ba zan iya barin garin nan ba sai da yarinyar nan. A taƙaice dai wallahi za mu tafi da ita birni.
Lalle ka faɗa soyayya. Mu da muke son mu yi mu tattara mu yi abin da ya kama garin nan mu bar garin nan, kake magana kuma maganan ma tafiya da yarinya. Ya kamata da kai lissafi mai kyau gaskiya domin mu yi abin da ya kawo mu garin nan mu bar garin nan.
Zan iya ɗaukan ta mu tafi birni da ita.
Ta shiga cikin mu haka mu tafi tare?
Kwarai kuwa, don gaskiya ba zan iya barin yarinyar nan a nan. Wato Najib, na ɗauka cewa kai namiji ne zaka fahimci irin abin da nake ji a raina. Ba za ku gane ba ne, wallahi ina son yarinyar nan.
So daban naka ya fara wucewa layin soyayya.
Gaskiya na ya wuce gona da iri.
Ya soyayya da mari kai tsaye haka. Haba, kai tunani gaskiya.
Gaskiya kai canza shawara.
Magana
Ya kawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kyawawan mata. Sannun ku da zuwa.
Kun ƙara so kenan.
Wallahi mun ƙaraso.
Sannun ku da zuwa.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Ya gari ya aiki.
To yanzu dai ya kamata a fara koya mana irin abubuwan birni.
To yanzu abin da ya kamata sai ku zo mu je mu koya muku abin da ake a birni. Wato shaku.
Yawwa, sannan yanzu abin da nake so da ku ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku zo mu shiga ciki kawai.
Ɗaki kuma? Me za mu yi a ɗaki?
Eh mana. Abin da ake a birni mana ko kun san shi ne a nan?
Tsaya mana. Ku fa abokananmu ne ko ba haka ba ne? Mu a birni muna abokantaka mace da namiji ko ba haka ba? So abin da za mu koya muku yanzu a cikin nan shine abin da muke yi a birni, ana kiran shi shafu. Zamu koya muku kowane lungu da saƙo.
Za mu nuna muku yadda
Gaskiya ni dai ina jin tsoro.
A'a.
Bai kamata a ce kuna jin tsoro ba ai.
Ba ku son kuma wata ran ku zama 'yan birni wayayyu?
Ba ku son ku zama irin mu haka ku dinga sa kaya mai kyau.
Kalle mana manyan yara. Ya kika ji to?
Kai gaskiya ma wasan birnin nan akwai daɗi.
Ai ba ma ki ji komai ba nake gaya miki. Abin da ya kamata yanzu ko kin san ma me ke faruwa, auren ki kurin zan yi in kai ki can birni ki ga yadda ake rayuwar birni.
Dan Allah?
A da gaske nake miki wannan magana.
Kai amma wanda gaskiya na ji daɗi sosai.
Wow. Haka ake so.
Ƙawata, gaskiya wallahi 'yan birnin nan sun iya soyayya.
Ashe ke ma kin fahimci haka. Ni kin san me ma caye ma zai aure ni sai mu tafi can birni.
Ai nake gaya muku ma a gida ɗaya za mu aje ku a can birnin ma saboda ku ci gaba da ƙawancen kamar yadda kuke a nan.
Gida ɗaya.
Wallahi ko ba ka ba abokina?
Sosai.
Amma mun more gaskiya.
To yanzu dai kaga yamma yayi, ya kamata mu je gida kar a neme mu ko?
To shikenan sweetheart, ina ba matsala. Amma dai ina sa ran gobe za ki zo.
Allah da kai ma ka sa ai dole in dawo.
To shikenan, sai an jima.
Ke mai zuma, ina tunanin ke ma da ke za a dawo ko?
Ba ka da matsala.
Kar ki jikin damu. Wato in Allah da gobe za ki samu abu ne ka samu fiye da wanda ka samu yau.
Sai an jima.
In Allah ya yarda. Abokina, mun fasha shagali.
Wallahi tallahi sai ka sake ni, na zama da na mutu kamar mace. Allah Ubangiji ya kyauta, wallahi sai ka sake ni.
Menene ban miki ba? Ga abinci nan, ga komai da komai, haba dan Allah, haƙuri ake yi mana.
Abinci ne aure?
To menene?
Wallahi wallahi sai ka sake ni, dan ba zai yi in rinka zama da namiji kamar mace ba. Wallahi tallahi sai ka sake ni.
In baki ci, In baki ci, in baki sha, in baki wajen kwana, in baki zan ɗaura, amma ki zo kina zagi na, wallahi Allah sai ya kama ki. Menene bana miki a cikin gidan nan?
Kai baka san abin da ba ka min ba a cikin gidan?
Menene bana miki? Ci da sha da komai da komai, haba da Yawwa, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Haba Bello, lafiya tun daga waje ana ta jin haine ku in kai da iyalinka.
An ce ciwon ɗa namiji ɗa namiji ne, ga gashi nan ina ba ta ci, ina ba ta sha, ga wajen kwana, ga komai da komai, amma ta ce kayan ta, wallahi tallahi gidan za ta fi. Wai da ni da mace ta yi miki.
Kamar ya?
Ni kun ga ma tafiya ta.
In ya wuri Allah, zo mana. Zo mana. To na san matsalar. Ka san menene?
A'a.
Na rantse da Allah, tunda ka tafa wannan kalmar cewa da kai da mace ɗaya kuke, ba ka gamsar da ita. To albishirinka.
Goro.
Ba ka da labarin Tahiru ya kawo babban magani mai kyau ingantacce, wato Ten Bullet.
Haba.
Na rantse da Allah.
To ni harbi zan yi da za ka bani bullet.
Kana ina? Jira ni, ba ni minti 5. Ina zuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau barka dai.
Yawa.
Eh. To gashi wannan da ka ci abinci da daddare, ka raba shi uku sai ka sha. Kawai na baka da wannan.
Amma
wannan kuma ka ajiye ya sira.
Amma kana ganin wannan zai aiki ko? Na gwada magunguna da yawa, wallahi sai aka jin na yana da ƙarfi ne.
Kai, na baka da wannan, sai an jima.
Mai gida, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka ji?
A'a, dan Allah da Annabi mu koma mana mu haka ba.
A'a, dan Allah ne ka yi haƙuri.
Wani irin haƙuri? Su aka da ƙara ke fa. Allah dan Annabi mu je mana, su aka dan fada.
A'a, ni na ce ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri.
A'a, tsaya mana. Gaskiya ne Ten Bullet yana aiki. Domin na gwada na ga aikin.
Hello, Ten Bullet magani ne ingantacce mai kyau, tsoho ko yaro za ka iya amfani da shi a kowane lokaci don samun ƙarfi a jika, sannan kuma da gamsar da iyali. Ga dukkanin mai buƙata sai ya kira wannan lamba waya kamar haka a duk ƙasar da kake ko a jihar da kake, za a iya kawo maka da magani.